Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To Dakta, ana bayani dangane da abin da ya shafi tsaftar abinci. Kusan mun ga tsafta abin da ya shafi ta ɓangaren manoma da masu sayarwa, yanzu muna batun abin da ya shafi uwar gida.
Na'am.
Tsaftar uwar gida wajen sarrafa abinci.
Yauwa. To ita kaga ita uwar gida mun yi magana cewa ita ta tsaftace nata wurin abinci har ga zuwa.
Na'am. Ko ince mun gama ma ko mun je batun abin da ya shafi eh.
Mun gama har ga zuwa, yauwa. Ita uwar gida ta yi na abinci nata tun daga wurin wanke abincin, saffara shi da tukunya, tsaftan tukunyan, yanda za a dafa shi, kayayyakin haɗin da ya kamata a sa mishi, hatta kwanon abincin zai ci, hatta a ci abincin a gama ci a wanke kwanuka.
Eh. Eh. Eh.
Kaga ita ta yi nata. Bai zama cewa ta kiyaye duk wannan ƙa'idojin.
Gaskiya ne. Eh.
So misali akwai abincin kuma da ake so ita ba uwar gida take ba.
Haka ne. Eh, ana kawowa ne kawai.
Ana kawowa ne ita sai dai a kawo mata. Misali a gwangwani ne ko kuma abincin a dafe ne ko kuma a'a shi dama ba dafa shi ake ba.
Mm. Haka ne.
A haka ake so shi a kawo shi. Wato a kamfani ake yin shi.
Eh. Na'am.
So kaga wannan kuma tsaftan shi ba yana gun ita uwar gida ba ne.
Uwar gida ba. Haka ne.
Watan yana gun ita tun daga ita hukumar kula da tsaftan abinci.
Eh, na malaman tsafta.
Hukumar kula da lafiya ta ƙasan ko kuma in ce maka ta jiha.
Eh.
Shi ne muke kawo misali za ka samu cewa akwai misali mu ɗauki kifi na gwangwani da ake misali.
Mm.
Kaga kifi na gwangwani ba ita uwar gida take ba.
Haka ne.
Aka yake yana da ƙa'ida na daga lokaci kaza aka yi shi zuwa lokaci kaza. Idan ya wuce lokaci kaza ya lalace to ba za a yi amfani da shi ba.
Mm. Haka ne, bai kamata a ci ba.
Bai kamata a ci ba. So amma kuma za ka iya zuwa ka je ka samu wasu shagunan suna siyarwa.
Haka ne. Da lokacin sa ya ƙare.
Duk a lokaci. Amma shi wanda zai siyan wani bai dubawa.
Eh. Lokacin sa ya ƙare amma kuma suna sayarwa.
Lokacin shi ya ƙare suna siyarwa. Shi kuma wanda zai siyan bai duba lokacin ya ƙare ba.
Haka ne. Eh.
Iyakan ya je ya so kuma ya ci. So a lokacin da ya ci saboda an yi shi da wasu chemical ne. Abin da ake magana cewa idan lokacin shi ya wuce ɗin nan to zai iya zuwa daga lokacin kuma saboda an sa mishi wasu sinadarai na sarrafa shi to zai iya cewa sinadaran maimakon sun tashi za su iya tashi daga matakin su na ba da lafiya da ba da wani abu su haifar da wani abu.
Mm. Eh.
Shine aka ce kada a yi amfani da shi.
To. Eh. Haka ne.
Saboda su masana ne suka gwada suka cewa zuwa lokaci kaza ya yi amfani da shi amma idan ya wuce wannan lokacin kada ya yi amfani da shi.
Mm.
Saboda idan ka amfani da shi zai iya ba da wani abu. To kaga ita uwar gida a can ta yi gefe guda ɗaya, gefe guda ta yi nata amma sai aka so kuma wani abu wanda yake shi wannan abun ya wuce ƙa'idar lokacin cin shi.
Haka ne. Mm. Mm. Eh.
Sai aka zo kuma aka ci.
Sai a samu matsala.
Kaga sai a samu matsala.
Haka ne.
Amma ba yana nufin kuma abincin uwar gida ba ne ko wannan da sauransu.
Haka ne.
Ka gane? To yanzu misali ne ke kawo maka misali kamar misali ƙwai.
Eh. Mm.
Misali kamar irin nan za ka samu cewa ƙwai bai wuce sati,
Mm. Haka ne.
kwana 7, mako guda.
Ko da ɗanyen ne ma.
Ko ɗan in aka ƙwai ɗanyen ake magana ba wanda aka soya ba.
Ko da ke dama ɗanyen ake magana. Haka ne.
Ɗanyen ƙwai wanda yake cikin crate ɗin shi da ake jera wannan misali shi bai wuce kwana 7.
Haka.
Za ka ga ƙwan ma akwai lokacin da zai lokaci kaza, lokaci kaza ya gama aiki.
Eh, wannan dai lokaci na ƙarewa, expiry date da ake cewa.
Expiry date ɗin shi akwai.
Mhm.
Akwai. Wata kaga wannan misali ba aikin uwar gida ba ne.
Ɗanyen ƙwai kuma, eh.
Ɗanyen ƙwai ne ake sayarwa ba aikin uwar gida ba ne.
Mm.
Aikin kula da tsaftan abinci ne ta hukuma ta ƙasa, ta hukumar lafiya ta ƙasa.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Wata misali a nan za ka samu cewa ƙwai in za ka siya yana da lokacin gama aikin shi.
Mm. Mm.
Akwai expiry date a jikin ƙwai.
Haka ne.
Ƙwanci idan ka je shago za ka kwana gani da ya gama aiki ba za su siyar ba.
Mm.
Ba za su taɓa sayar da shi ba.
Ya riga kawai lokacinsa ya ƙare.
Ya riga ya gama aiki. Su kamfanin da suka kawo wannan ƙwan su za su zo su kwashe.
Mm.
Ba za a yi amfani da shi ba.
To. Eh.
Saboda idan da za ka ci wannan ƙwan sai ka samu matsala sai aka duba ga ai wannan ƙwan ne kuma lokacin shi da aka siya maka da shi ya gama aiki.
Mm. Mm.
To sai an tuhumi su wanda suka siya maka.
To, haka ne.
Watan kaga shi ƙa'ida na kula da tsafta ba yana nufin yana hannun hukuma.
Yana hannun hukuma ne.
Akwai ta ɓangaren shi kanshi mutum da ɓangaren ita kanta uwar gida da ita su kanshi ɓangaren shi ita kuma hukuma da kuma su kansu ɓangaren hukumar lafiya.
Eh. Eh. Uwar gida. Eh. Mm. Haka ne.
Su ma'aikatan lafiya. Watan duka sai sun yi wannan aikin.
Haka ne. Haka ne.
So mu kuma za ka samu cewa ƙwan bai da ma lokaci. Za ka ga mu samu shi ko ƙwan ma ba a sa mashi wani lokacin ba.
Kawai in dai ba an fasa an ga yana da matsala ba, shi ke nan kawai hani'an za a ci shi.
In dai ba an fasa gaya da matsala ba shi kenan. Shi kenan za ka ci. So duk wani kayan ruwa da kake gani a nan shi yasa wani lokacin da aka zo ana magana za a ce maka ai idan ka ci kayan kaza yana haifar da kaza ko kuma ba amfani da kaza.
Mm. Mm.
A irin ƙasashe irin nan da suka ci gaba hakan ne saboda cewa duk abin da za ka siya idan lokacin amfani da shi yau ya wuce ba za a yi amfani da shi ba.
Mm.
So amma mu kuma a can ba a kiyayewa.
Haka ne. Mm. Kawai dai ya ƙare.
Kawai dai ya ƙare. Shi mai shago ne ka sai musu su kuma a nan ma ba zai yiwu mai shago ya yarda ma ya siyan maka da kayan da abin da ya san cewa lokacin amfanin shi ya wuce ba.
Haka ne.
Date ɗin da aka sa Kwanan da aka sa daga misali daga 10 ga watan biyu zai gama aiki ne zuwa 10 ga watan uku.
Mm. Eh. Mm.
So daga wannan ranar 10 ga watan uku to ya gama aiki, ba za a sayar da shi ba.
Haka ne.
Watan ana kula da tsafta da lafiyar mutane ne.
Eh, gaskiya ne.
Kaga shi tsafta ana nufi wata har a kayan sayarwa wanda ya shafi mutane suna al'umma da shi na yau da kullum. So kafin kuma su kamfanin su yi shi, sannan su kansu su kamfanin idan suna yin shi, wurin yin shi, wurin sanya su, akwai hukuma mai kula da shi tsaftan yin abincin da gwaje-gwajen da za a yi cewa wannan abincin ya kyautatu mutane su yi amfani da shi.
Eh, haka ne. Mm. Mm. To na'am, haka ne.
Me zai ba mutane? Shin zai ba da lafiya ne?
Mm.
A'a, zai cutar da mutane ne? Ya kamata ya amfani da shi?
Haka ne.
Sai ita hukumar lafiya da hukumar kula da duk wannan ƙa'idojin sun bi.
Haka ne.
Yes, an cika wannan sharuɗan kafin ma a yarda a shigo da shi kasuwa.
Mm. Mm. Haka ne.
Kafin yanzu a yi zama cewa an yi ana iya sarrafa, ana iya yin abincin a yi a rinƙa yin shi.
Haka ne.
So kaga an kula da yin abincin na farko wanda ba ma a gidan kake ba,
Haka ne. Eh. Mm. A waje ne ake shigowa da shi.
a waje ake, ma'aikata ake yi.
Haka ne.
To akwai ƙa'idan wannan abubuwan, sai an kula da lafiyan shi.
Haka ne.
To sannan su kuma kansu bayan an yi sun gama sun fito da shi kasuwan, su kuma kansu 'yan kasuwan su ma suna da nasu ƙa'idan na kula da lafiyan abincin, tsaftan abincin.
Mm, mm. Mm.
Shine tsaftan abinci su a wurinsu shine cewa kar ya wuce ranar da aka ce daga yau zuwa rana kaza za a iya cin wannan abincin, amma idan ya wuce ranar ba za a amfani da shi ba.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To haka suke. Ko biredi ne kuma yana sa mutum.
Don komai na iya samun mutum. Haka ne.
To ko biredi ne zaka siya, zaka samu cewa daga biredin rana kaza zuwa rana kaza zuwa yau ba amfani da shi, idan ka je ba za a siyan maka ba.
Eh. Mm. Mm. Sabida lokacinsa ya ƙare.
Saboda lokacin shi ya yi ma, in ma ka je ba za ka gan shi ba.
Haka ne.
So in ka lura ta masa tsaftan abin da ake yawan cututtukan yake raguwa yakan ya shafi kowa yana da buƙatan ya taimaka a muhallin a inda ya tsinci kanshi yana sarrafa abincin ci.
Mm. Mm.
Shi ma ya ba da nashi gudunmawar wurin tsaftace abinci.
Haka ne. Eh, haka ne.
Ba dole sai uwar gida kaɗai ba ko kuma shi mai gida kaɗai ba, saboda shi ya je ya siyo ne.
Haka ne.
To haƙƙin shi mai sayar da abincin ne ya tabbatar cewa wannan abincin tsaftatacce ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Mm. Haka ne.
So yi muka magana akan masu nama su ma kansu, wanda za a ga an yi nama gasasshe
Mm. Wanda yake gasasshe irin kamar balangu ko tsire ko wani abu. Wasu sukan rufe, wasu sukan ma sa shi cikin gilas.
cikin glass.
Amma wasu kuma za ka ga wanda su suka fi yawa kawai gashi nan iska ta bi ta kai, hayaƙin abin hawa ya bi ta kai, tayi wani abu ma ya faɗa a kai, ƙuda ya bi gashi nan dai abun.
Wasu zaka kuma to kuma haka za su yi ma da mutane. So kaga zai gam kas ko ma wurin duba wannan shi naman ma akan fara duba ne, shin ita dabban da aka yanka mai lafiya ce?
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda kaga su misali a nan suna da ƙa'ida, hatta kaji naman kaza.
Mm. Mm.
Akwai lokacin da ba in ya kwana ya ɗan gama kwanakin shi shikenan, ba zai yiwu a ci gaba da ci ba.
Eh. Haka ne.
To haka ita ma dabban, haka naman za a siya, shin lafiyayye ne?
Mm. Mm. Tashin farko.
Tashin farko kenan.
Kada ya zamana an yanka mara lafiya.
Kai zamana an yi maka lafiya, duk ana bin wannan ƙa'idojin, ana kiyaye wannan duk sharuɗɗan na ya zamana cewa na tsaftace shi abinci ne.
Haka ne.
So kaga duk irin wannan abin yakan bi ya zama cewa ana ƙoƙarin a tsaftace shi abincin ne ta yawan mutum ne shi ya gina mutum jiki, ya ƙara mai kuzari, ya ƙara mutum lafiya da sauransu abubuwa saboda kar ya cutar da mutum.
Mm. Abincin da za a ci. Eh. Mm. Haka ne. Haka ne. To Dakta, nan mun ga dai bayanin abin da ya shafi tsaftar su manoma da masu sayarwa da masu sarrafa abinci.
Na'am.
To shi mai ci fa?
Shi mai ci?
Eh.
Na'am. To shi mai ci?
Me ya kamata ya kiyaye?
Yauwa.
Irin za ka ga wani lokacin, an sa abinci a fridge ya ɗau dogon lokaci sama da awa 24 ko 48 ko ma 70.
Na'am. Lokaci. Eh.
Ya dai za a lissafa irin wajen kwanansa 3 a cikin fridge haka wani ma ya kai sati.
Na'am. Eh.
Wani kuma koya dai ya samu abinci wani ne ya ci ya rage zai ɗauka ya ci.
Eh. Na'am.
Wani kuma za ka ga akan kiyaye misali kawai cokali ne wani ya amfani da shi bai san waye ba ya ɗauka ya ci ko kofi ne mutum ya ɗauka ya abun nan.
Mm. Ya ci. Mm.
To ya shawarar ku ga shi mai cin abinci shi kan kansa?
Yauwa. Shi kanshi mai cin abinci kamar da kake magana yana da abubuwan da ya kamata ya kiyaye. Na farko kamar da kake magana ba an yi abincin ya zama cewa kamar da kai magana cokalin da ya kamata ya amfani da shi.
Eh. Mm.
Bai kamata misali cokalin da za ka amfani da shi misali ba a wanke ba ko wani ya amfani da shi ba.
Haka ne. Mm. Mhm.
Ya kamata in wani ya amfani da shi ya gama sai a wanke kafin wani ya ci.
To kama kama ɗin nan duk bai dace ba.
Duk bai dace ba.
Wannan ya ce ba wannan, wannan ya ce ba 'yan uwantaka ba ce.
Wannan shi a'a bai dace ba ai. Ba wantaka ba ne wannan. Yauwa. Shi cokali abin da ke kai bakinka naka ne za ka amfani da shi kai ɗaya.
Na'am. Eh.
Ka ɗauka ka ci, in ka gama ci ka wanke ka ajiye.
To. Ah.
In wani ya zo zai amfani sai ya ɗauka a wanken ya wanke shi ma ya amfani da shi. Amma idan ka gama ci ka wanke shi, ba in ci ka ba ci wannan ya ce ba wannan ya ce ba wannan ba.
Eh, shine kama kama da ake cewa.
Kama kama na'am eh.
Eh. Ko za ka ga ance wannan ya kama ya ba wannan, wannan ya kama ya ba wannan.
To insha Allah. To ka gani, to ya kamata a ce duk wannan bai dace ba.
Duk wannan bai dace ba. Mm.
To sannan shi kuma abinci da kake magana misali yanzu an yi abinci sai aka sa shi a A wurin ma'adani misali kamar firiji kenan inda za a ajiye shi, saboda shi an yi shi firiji, an yi shi dama saboda kar a bar abu ya lalace ne.
Mm. Eh. Eh. Haka ne.
Idan misali yanzu sai kai abinci, amma abincin nan misali idan ya ɗauki, in ka bar shi a waje, in ya ɗauki awa 5 zai iya lalacewa ko ƙasa da haka.
Mm. Mm. Ko ƙasa da haka.
So amma idan za ka ɗauke shi ka sa shi a wannan gidan sanyi, shi zai yakan taimaka mishi ne ya zauna a yanda yake.
Ƙasa shafi. Mm. Wani ma ya daskare. In an sa shi inda ake so ya daskare.
Yauwa, to ba lalacewa yake shi ba lalacewa yake ba. A in ka lura za ka ga shi ya riƙe shi ne, ya hana shi ne ya lalace.
To. Ya lalace. Naka shi akan kansa bai samu wata matsala ba.
Ba abin da ya samu shi wannan. Amma da za a ɗauke wuta bai aiki, to za kuma ga duk da yana cikin wannan gidan wurin za ga ya lalace.
Mm. Aiki. Eh.
To kaga illan shi kenan shi a lokacin.
Gaskiya ne. Sai da akwai rashin iska ma da sauransu.
Akwai rashin iska sauransu. To daga wani lokacin da aka ɗauke wuta misali shi firijin baya aiki ko kuma ya lalace, sai ka bar abincin ka ciki. Da za ka bar abincin awa 3 ko awa 4 ko awa 5 haka, idan ka zo ka buɗe shi firijin ma za ka ji hatta ijik ta canza.
Iskar firjin ta canza. Mm.
Za ka ji ƙila abinci ya canza ƙanshin shi.
Mm.
To kaga daga lokacin shi abincin ya lalace. Amma idan komai na yi, za a aje abincin.
Eh. Haka ne.
Dama shi an aje shi ne saboda taimako. Ya taimaka ma abinci wurin ya ɗauki lokaci mai tsawo.
Haka ne. Eh.
Yanzu ai misali kamar da kake magana misali ai muna yin akwai tumatir. Shi ma me yasa wurin tumatir ɗin za ga ya lalace?
Mm.
Saboda za ga tumatir ne amma bai a iya ba mu san yadda za a yi a ajiye shi ba, a adana shi ba.
Na ajiye shi ba, a adana shi ba, eh.
Ya ɗauki tsawon lokaci. Ai ana adana doya.
Haka ne. Mm, ƙwarai.
Za a yi doya misali in aka yi doya za a iya ajiye ta ta daɗe ba ta lalace ba.
Eh.
Amma kuma inda za a yi mata wani ajiyan inda ba irin wanda su manoman suke ba, lalacewa za ta yi
Eh. Eh. Gaskiya ne. Hatta sauran kayan abinci ma tsaba da sauransu.
da sauransu.
Inda za a ɗura su ba su bushe ba ko wani abu makamancin haka, to sai ka ga ya lalace.
To kaga za su lalace. To kaga misali kowane abu akwai irin inda ake ajiye shi. Yanzu misali ai ana rumbu, ana abin da ake ce ma kamar rumbu rumbu da ita gwamnati take yi wurin ajiye abinci ya daɗe.
Mm. Eh. Mm.
Misali za ka ajiye abinci an yayi shekara, shekara 1, shekara 2 wanda bai wani ƙwaro ko gara bai ci ba.
Mm. Mm.
Saboda an yi wurin ne musamman saboda irin ajiye wannan abincin.
Mm.
Amma idan ba a nan aka ajiye abincin ba to zai lalace.
Ƙwarai da gaske.
To shi ajiye abinci a cikin wannan bai da wani illa wanda zai ce mana ya haifar dan kaci, sai dai in ka ajiye shi a gidan ƙanƙaran da ka ajiye ko gidan sanyaya abincin ya zama da cewa baya aiki.
Mm.
To daga nan abinci zai lalace. Amma har in yana aiki shi kenan.
Mm. To shi kenan babu wata matsala.
Dama amfanin kenan akwai abin ɗinɗima abinci, idan ka ɗauko shi sai ka ciro shi sai ka ɗinɗima.
Mm.
Ka ɗiba wanda za ka ci ka ɗinɗima ka ajiye sauran ka mai da shi.
Mm. Ka mai da shi firiji.
Amma kuma da za ka bar shi a waje ba ka mai da shi ciki ba zai lalace.
Mm. Eh, gaskiya ne.
Shi dama wannan an yi shi ne amfanin shi saboda ya taimaka wurin riƙe abinci wanda zai lalace ya zama cewa bai lalace ɗin ba.
Mm. Haka. Mm.
To kaga shi amfanin wannan abin kenan.
Haka ne. Eh, ƙwarai.
Amma ba wai kuma wai ajiye shi a ciki ya sa wai abinci ya lalace ba ne.
Ya lalace ba ne. Mhm.
Eh, lallai haka shi wannan ɗin yake.
Haka ne. Eh, haka ne. To amma batun abin da ya shafi abincin da za, abin da za a amfani da shi wajen kamar kwanon da aka ci abinci, mutum zai amfani da shi akwai buƙatar ya wanke.
Na'am.
Haka nan cokali ya kamata shi ma ya zama na ya tsaftace.
Na'am.
Kama kama ɗin nan duk bai kamata ba.
Lallai kama kama bai kamata ba. Ai shi kwanon da za ka ci abinci da cokalin yana da gayan muhimmanci.
Mhm. Mm. Mm.
Kamar ai abin da ake magana kenan wasan misali infectious disease da ake magana, kamar ana magana wani cuta ne wanda yake wanda ake kiranshi communicable disease, wanda cuta ne wanda yake ta hanyar mu'amala ake ɗaukan shi.
Mm. Mm. To. Musamman abin da ya taɓa jikin wannan ya taɓa jikin wannan.
Ya taɓa jikin wannan ya taɓa jikin wannan. Ai wani abin mu'amalan shi ne da ake samu.
Mm.
Yanzu misali kamar mu ɗauka kamar misali da ake magana abin sawa a baki misali.
Mm.
Misali a ɗauki abin goge baki.
Mm.
Brush kenan ake a turanci, abin goge baki.
Mm. Mm. Ko asuwaki.
Misali asuwaki. Sai wani ya amfani da asuwaki.
Mm.
Sai kuma wani ya ɗauka ya sa. Kaga ba mamaki shi akwai wasu ƙwayoyin cuta da yake da shi a bakin shi, kai kuma baka da shi.
Mm, a baki. Subhanallah.
To lokacin da mutum ya ɗauka ya sa za su iya kamuwa da shi.
Mm.
Zai iya kamuwa da shi.
Gaskiya ne. Haka ne.
So shi irin wannan abin akan kiyaye. Kashi sa aka misali ake magana ai ana samuwa da misali kamar cutan ƙanjamau da ke kama mutane.
Mm. Eh.
Wato ana kamuwa ne, yana kamuwa da sakan idan mutum ya je ya sadu da matan da take da wannan ko namiji ya samu da wannan abu za ga shi ma ya ɗauka.
Eh. Eh. Haka ne.
Sakamakon me? Sun yi canjin da su da wannan su ko kuma a ɗauki jinin mai wannan cutan a zuba ma wanda bai da shi.
Mm. Haka ne. Eh. Eh.
Kaga za ka ga me? Shi ma ya samu.
Haka ne.
To yasa za ka samu ko da jini za a ɗauka na mutum sai an duba babu wannan cutan, babu cuta ta kaza, babu cuta, sai an bi duk an bi wannan ƙa'idojin saboda ka ɗauki
Mm. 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 Haka ne.
jini wanda yake yana da cuta a sa ma mutum. To haka shi ma wannan abin yake.
Haka.
Kar ka ɗauki Mutum ya ci abinci da wannan abu baka wanke ba, kai amfani da shi.
Haka ne. Mm.
Idan yana da wata cuta za ka iya ɗauka.
Haka ne. Gaskiya ne.
So amma ana buƙatar shi ake buƙatar ka tsaftace a wanke. Shi yasa shi gaba ɗaya abin da shafi asibiti ko harkar lafiya za ka harkar tsaftace.
Mm. Eh, gaskiya ne.
Ita asibiti gidan tsafta ne.
Haka ne.
So duk wani abu za ga an zo ana yi wanda yake ya saba. Misali kamar da ake maka magana da muke magana cewa wani wurin ana magana asibiti za ka samu kamar ƙasashen ba asibiti ba ne.
Mm. Mm.
Kamar gidan ɗaukan cuta ne. Ba gidan ba da cuta ba, gidan ba da lafiya ba ne.
Gaskiya ne.
So saboda rashin me? Rashin tsafta.
Mm. Dama tsafta ita ce kan maganin komai.
Kaman kome rashin tsaftace abinci. Za ka samu wani wurin wasu in ka je asibitin, a ƙofar asibitin ake sayar da abinci a buɗe.
Lallai da yawa ma kuwa. Haka ne. To malam, ban san ko ince Dakta, ban san me za a ce ba tsakanin cin abinci da hannu da kuma cin abinci da cokali.
Na'am.
Wanne ne zai fi kiyaye ma'ana kula da tsafta a ciki?
Kula da tsafta? Eh, da kuma lafiya?
Eh, da kuma lafiya a lokaci guda. Eh.
Eh, kusan za ka samu cewa shi cin abinci misali za ka ci abinci da hannu ba ka wanke ba.
Mm.
Ka taɓi can, ka taɓi irin wannan abubuwan. Amma sai ka tashi cin abincin sai mutum bai wanke ba.
Eh, dama shi wannan. Eh.
Ka ga akwai wasu abubuwa a ciki sai mutum ya sa ya shige ciki.
Abubuwa da zai haɗa ya shigar da su cikinsa. Eh.
To haka shi ma cokalin.
To,
Almuhimmi duka tsakanin cokali da hannu suna buƙatar tsafta ne, a wanke su ne.
ya zama a wanke. To da za a same su a wanke duka biyun, wanne yafi kamata mutum ya yi amfani da shi?
Duka za ka yi amfani da kowanne in dai babu wani cuta a jikinsu.
Ba matsala.
Ba matsala.
Mutum ya sa hannu ya ci ko ya ɗau cokali ya ci, duk ba wani Aha, haka ne.
Da mutum ya sa hannu ya ci da cokali duka ya danganta zaɓin mutum ne. Almuhimmi dai tsaftan abun.
Eh.
Shi ai cokali makwafin shi ma cokali ne na yatsu, kamar misali na yatsu ka ɗauka a kai bakin haka.
Eh.
To haka shi ma hannu yake.
Haka ne. Mm.
Da za ka ɗauki hannun misali bai da kyau ka ci abinci.
Mm.
So aka ga mutum ya ci gara ya ci da cokali.
Gara ya ci da cokali.
Shi ma cokalin yauwa ya ci da hannu.
Da kuma za a samu cokalin mara tsafta, zai fi kyau mutum ya ci da hannu. To kamar wajen bawa yara abinci a baki ɗin nan da ake yi haka, da ya amfani da hannu ko kuma da cokali, wanne zai fi?
Eh. Shi ma ya danganta da tsaftan abun.
Aha, shi ma ba bambanci.
Shi ma ban bambanci. Idan ya zama na hannun akwai tsafta za a iya ba yaro da shi.
Mhm.
Amma idan ya zama na hannun ba tsafta ya ɗauki cokali a baya.
Mhm.
Cokalin shi ma mai tsafta.
To lokaci guda za ka ga mutum, iyaye misali ko kuma masu rainon yara.
Na'am.
A lokaci guda ya kai bakinsa kuma a lokaci guda ya ba yaron.
Eh.
Kusan kamar an yi kama kama ɗin da ake yi da cokali.
Da cokali.
To ban san yaya.
Eh to ai ka san shi kamar misali ai abin da ake ai ita uwa na yaro za ka samu cewa ai shi yasa ake cewa ai lafiyar uwa ita ce lafiyar ɗanta.
Eh. Mm. Yara. Haka ne.
Saboda ai shi yaron ai abin da ta ci ne ya ginu da shi.
Mm. Mm. Haka ne. Naka dan ta ɗauka ta kai bakinta ta ba shi a baki ba wani matsala.
Ta ɗauka ta kai baki ta bashi bai zama ba matsala ba ne.
Amma da ba uwa ba ce fa misali.
Ba uwa bace shine za a iya zama akwai za a iya samun matsala.
Mhm, haka ne.
Saboda suna da bambancin jini da wasu abun nan nashi na mu'amala haka.
Mhm. Haka ne, bai kamata ma wanda zai ba wani abinci ba ɗansa ba ya ɗauka ya kai bakinsa da hannunsa kuma ya ɗauko ya ba yaron.
Wanda zai ba wani ka ci yauwa ba ɗansa ba ka ɗauka ya ci yauwa ya ba yaro ba.
Hakanan cokalin da ya yi amfani da shi ya sa a baki kuma ya ɗauka ya ba yaron.
Da ya amfani yauwa ya ba yaro ba, eh bai kamata ba.
Aha, duk bai dace.
Saboda shi misali za ka samu cewa kowanne akwai yanayin ƙwayoyin halittun shi. Ba mamaki shi wannan ɗin da yake ƙoƙari yana da ba mamaki yana da matsala na wasu ƙwayoyin na matsala na wasu ƙwayoyin halitta ko da a bakin shi ne.
Mhm. Mm.
So kuma wannan yaron zai zama bai da shi.
Mm. Mm, haka ne.
To idan ya ɗauka ya ci ya sa a bakin shi sai ya ba yaron.
Eh.
Kaga ya ci yauwa ya ciro daga jikin shi ya ba yaron.
Da cokali ne ko da hannu? Bakinsa. Haka ne.
So idan kuma misali shi bai da shi, yaron ne yake da shi.
Eh. Eh.
Lokacin da ya ɗauka ya sa a bakin shi sai ya ɗauka shi ma ya sa a hannun shi.
Mm. Mm.
Idan ya ɗauko ya sa ma yaron a baki kaga ya taɓa bakin yaron.
Mm.
Lokacin da yaron ya taɓa hannun shi sai ya ƙara ɗauka shi kuma ya ƙara ci. Kaga shi kuma bai da shi ya ɗauka ya daga jikin yaron ya sa ma kanshi.
Mm, ƙila yaron ya gado wani abu makamancin haka.
Yauwa da sauran wannan abubuwan. So ana iya kiyaye irin wannan abubuwan.
Mm, amma idan uwa ce ko uba?
Babu wannan bai da matsala.
Mhm, tunda daga su ya fito yaron.
Daga su ya fito. Ai ba yanzu aka raba misali ɗa da uba. Shi sa za a gama misali ake ciwo, za ga wani ciwon za ka samu shine kamar can za ka kaman gado ne.
Haka ne.
Za ka samu misali kamar wasu in suna da ciwon abin da ya shafi za ka samu wasu irin wasu ciwon wata za ka ga ciwon za ka je asalin shi za ka an tambaya kakanninsu suna da shi ko iyayen suna da shi.
Mm. Mm, mm.
Za ka ga abin kamar ya zama gado ne.
Gado. Eh.
Suna da irin wannan irin ciwon ne.
Ciwuwuka ɗin haka a family ɗinsu.
So za ka samu cewa idan mutum ko da wani likita zai tambaye shi a danginku ko iyayenka ko wasu babu masu irin wannan, zai tambayi mara lafiya a danginsu babu masu irin wannan abu.
Mm. Mm. Mm.
Sai an duba saboda dole ne saboda a san cewa dama can gadon shi suka yi ko ba gadon shi suka yi ba ko a'a shi ɗauka yayi a wani wuri.
Mm. Ɗauka aka yi. Mm.
So kaga ana buƙatar a bi wannan abun. To shine ake gane cewa mutum yana iya gadon wata cuta daga
Haka ne. Mm. Eh, wani.
wannan ɗinsu Wasu za ka ga zuri'an nasu misali za ka samu cewa suna da wani misali kamar a ce ka ɗauki ciwon siga ko ciwon, Allah ya kiyaye, ciwon hauka.
Eh.
Za ka samu wasu cewa kamar gado ne.
Eh. Haka ne.
Za ka suna da shi. Ko kuma za ka samu misali ka ji an ce wani ai irin mara lafiya ne sikila.
Eh.
Za ka samu kaman a jinin wasu ne za ka samu irin wannan abun. To shiyasa ka samu cewa da yawan wasu ma za su yi aure su ma ana buƙatar sai an gwada, an yi kaza, an yi da sauransu haka.
Mm. Mm, haka ne.
Saboda wasu irin wannan za ka ga a jinsinsu ne. Saboda jinin wannan sun wannan ɗin mutane.
Eh, suke da shi. Haka ne. Haka ne. To da yawa an yi magana a kan cewa, a ci abinci da cokali wannan ya ci abubuwa akan samu ƙwayoyin cuta ko ƙwayoyin halitta dai, ƙwayoyin cuta dai kamar yadda muka yi magana su daga wannan su koma jikin wannan.
Na'am. Na'am.
To akwai wasu cututtuka ne masu saurin yin haka ɗin masu yaɗuwa ta hanyar gogayya, ta hanyar mu'amala, ta hanyar cin abinci irin haka ko amfani da abin da wannan ya yi amfani da shi.
Saurin yaɗuwa.
Kamar waɗanne cututtuka ne suka fi aka fi irin wannan?
Watan ka san su kowane akwai wasu ƙwayoyuka da ake ce musu irin virus ɗin haka.
Eh.
Cututtuka ne na ƙwayan halitta za ka gan su ba ka ganin su da ido.
Misali wai sunayensu kamar abin da ya fi shahara irin kwalara haka za ka gani amai da gudawa ɗin nan ko TB za ka ga ko tari ma idan wani yana tari ya zo cikin mutane sai kaga an ɗauka irin mura haka.
Eh, eh, eh. Ko tari, eh. Yauwa. Na'am.
To akwai wasu haka irin waɗannan cututtuka ɗin ta hanyar amfani da cokali ko hannu ko yawu ya taɓa yawun wannan ya taɓa wannan irin haka.
Eh. Yauwa, to su dama su irin wannan abin da ake magana shi nake magana, su wasu ƙwayoyin cuta ne na halitta wanda yake mutum kan ɗauke su ba zai iya ganin su ba.
Haka. To bai ma san ya ɗauka ba.
Bai ma san ya ɗauka ba. Ai ko kwalara in ka lura ai ƙwayoyin cutan ne suke iya samun su hau kan abincin.
Mm. Haka.
Saboda za ka samu cewa da yawa daga abincin da ruwan da ake sha.
Eh. To, eh.
Ai akasarin za ka samu cewa duk cutan da aka fi ɗauka za ka samu ta wuri biyu ne suka fi: ruwa, abinci, ruwa, abinci.
Mm. Haka ne. Da abinci. Haka ne.
Hatta ita ba za ka samu wurin ruwa ne da yawa aka fi ɗauka.
Mm.
Ruwa, abinci, ruwa, abinci. So su waɗannan ƙwayoyin halittar cuta lokacin da mutum zai ɗauka, shi yasa ake cewa ai mutum ya kiyaye, ka rufe, ka yi kaza.
Haka ne. Mm. Eh.
Saboda lokacin da za su hau ba ka sani ba.
Eh. Eh, mutum bai sani ba.
Idan da sauro yanzu misali zai zo ya hau jikin wani sai ya tashi ya koma jikin wani.
Mm.
Misali ya ciji wancan da ya koma sai ya samu ya ɗibi wancan sai ya je ya sama wannan. Ai shi kanshi mutum ba zai iya ganin wannan ƙwayoyin halitta ba.
Haka ne. Ba zai ma ji cewa ya kamu a jikinsa ba.
Ba zai ce ya yi mishi ba. So amma yauwa, to amma su masana idan suka sa wani abu za su iya hanga maka cewa ga ƙwayoyin halittar nan ga su nan kana ganin su.
To haka ne.
Za ka gan su suna yawo.
Da ransu.
Da ransu za ka gan su suna yawo.
Mm.
Su wannan ƙwayoyin halitta za ka gan su ga su nan ana ganin su.
Eh. A kan abincin ta yiwu ko a kan wani abu.
Akan wani ko da a jinin mutum ma misali mutum ya riga ya ɗauka bai sani ba. Ko da jinin shi aka sa suna duba za ka ga sun an gani cewa yana da kaza iri kaza ne.
Eh. Mm.
Za ka ga an ga wannan ƙwayoyi. To dole ta hanyar nan za a bi a kiyaye su a ta ba da magani har su mutu.
Mhm. Haka ne.
To kaga abu ne wanda yake ba za ka iya ganin sa ba. Sai dai a ce kawai mutum ya kamu da rashin lafiya iri kaza.
Eh, ƙwarai da gaske.
So amma lokacin da yake ɗauki ƙwayan cutar bai ganta ba shi kanshi bai sani ba.
Eh. Bai sani ba. Sanda ya ɗauka bai san ya ɗauka ba. Sanda kuma za a ɗauka ɗin ba a ganin ta cewa gashi za a ɗauka.
Yauwa, ba a ganin ta an ɗauka. Sai dai kawai mutum ya fara rashin lafiya sai ya je an gama gwada shi a ce ya kamu da kaza ne.
Haka ne. Mhm.
So sai shi ma zai ce a ya aka yi na kamu da shi, shi mai yawan da sauransu.
Mhm. Mm.
To a cikin abinci da ya ci ko cikin ruwa da ya sha ko irin wannan canjin da muka yi magana na sauransu za ga mutum ya samu ya wannan.
Mm. Mm. Haka ne. Eh. Haka ne. Haka ne.
Kamar ko da ma misali kaya ne za ka samu mutum yana da ƙurarraji ko wasu abubuwa sai wani ya ɗauka ya je ya sa.
Mm. Eh, akwai. Sai ka je sai ka ga.
Sai kuma ka ga ya yi wannan. Ba yana nufin ya ƙurjin ya ɗauka ya sa a jikin shi ba. Amma akwai ƙwayoyin halittun shi wannan cutan.
Mm. Mm. Mm.
Ba mamaki da ya je ya maƙale shi a jikin wannan abubuwan shi kuma da ya je ɗauka ya sa shi. To ta irin wannan ne ake samun yaɗuwan shi, kamuwa da shi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Za ka samu cewa kamar misali an yi maganan kamuwa da yara suke amma kan abin da ya shafi ƙarambau da sauransu abubuwa. Za ka samu cewa idan da yaro a nan garin yana ƙarambau, wancan garin ba sa yi.
Mm. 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 Mm.
Idan da za a ɗauke shi a kai shi can, to da zai yaɗa ta.
Da zai yaɗa ta. Subhanallah.
Amma kuma kamata ai ba ya je ya ce ba ya je ya goga ma yaro ko kuma an ɗibi jinin shi an sa ba ne. Amma saboda cutan ta shiga,
Mm. Shikenan ƙwayoyin cuta suna yawo.
ƙwayoyin halittar za su na yawo. Da za a haɗa su misali yaro wasu yaran ba su da shi sai a sa su yi wasa sai su ɗauka.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda ƙwayoyin cutan halittar.
Cuta ne.
To yasa ai za ka samu ita tsafta ita ce na farko akan abin da ya shafi lafiya.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
Tana da gayan muhimmanci. Tsaftan abin da za ka ci a baki mutum abin da zai ci a baki da zai ci da baki da tsaftan wurin kwance inda zai kwanta da tsaftan muhalli da tsaftan kayan da tsaftan komai.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Ya zama cewa komai mutum yana kula da shi.
Mm. Haka ne.
Saboda yana da gayan muhimmanci. Ba wai an yi magana ne akan abinci saboda shi abinci na gina jiki ne, na gina mutum ɗan adam.
Mm.
Amma hatta tsaftan Ko kayan sawa ko tsaftan shi gidan da ko'ina ya kamata yanzu mutum ya je mutum yana tsafta saboda kiyaye wannan yaɗuwan ƙwayoyin cutar.
Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
To suna da gayan muhimmanci gaskiya.
Haka ne. To Dakta, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan nasihohi da aka mana lokaci guda da kuma faɗakarwa duka lokaci guda na abin da ya shafi kiwon lafiya da inganta lafiya da kiyaye kai daga kamuwa daga irin waɗannan cututtuka, musamman ga ƙananan yara da mata.
Amin malam. Na'am. Na'am.
Ko da yake maganar tamu ta fi karkata zuwa ga ƙananan yara.
Eh, haka ne.
To masu kallo, muna fata za a kiyaye, za a kula, za a natsu a kula wajen abin da ya shafi abin da za a saka a cikin ciki da kuma abin da za a yi amfani da shi wajen sawa a ciki ɗin da kuma me za a sa a ciki. Sabida mafi yawan cututtuka ta nan ne suke kamuwa, ake kamuwa da su.
Ake amma da su ƙwarai.
Haka ne. Abin da za a sa a ciki daga abinci ne mafi yawa za ka ga an kamu da kuma ruwan sha ƙwarai da gaske.
Amma da ruwan sha ƙwarai. Ƙwarai.
Dan haka yana da kyau a kula sosai wajen abin da za a ci da kuma abin da za a sha. To kusan a nan ne muka kawo ƙarshen wannan zama namu ko in ce wannan shiri namu na abin da ya shafi tsaftar abinci. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam Gaya, da kuma shi babban baƙonmu Dr. Hussaini Magaji, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.